Cewa yana cin mutane ko yana kaza ko yana kaza, shi Annabi ya ce ƙarya ne. Ina fatar kun fahimta. To sai ya ce wa kanat taji'ul gul, wani aljani wanda ake kira gul ya zan yana zowa, fata akhudhu minhu, sai ta ɗebi wani abu na dabinon. Abu Ayyub al-Ansari ya ce ya shanya dabino ne ko cikin ɗaki ko cikin falon ɗaki ne ko bisa runwa ko cikin wani suto nashi. Sai ya zan aljani na zuwa da daddare sai ya ɗebi dabinon. Kaga ashe aljannu sun an san su da mi? Sata. Ɗan karin sata. So you have to be extra careful gidanka. Kada ya zan ka ajiye kuɗi ba ka gane su ba ka azama ta ka faɗa ta ɗauke ma kuɗi. Yana yiwa wallahi ba ta ɗauke su ba. What ɗauke su? Aljannu. Komi kuma ɗauka su kai. Barayi ne na inna lillahi. Sai dai sa'a su guda ba mu ganin su. Shi ya advantage ɗin da suke ci. Inda muna ganin su da sun ci ubansu. In kuma suna da zuciya su fito ga fili. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ka ga aljani ya zo gidanka yana ta shigantaka ya ɓoye. Kaga ƙananan 'yan iska ne, in 'yan iskan ƙware ne su fito ga fili. A yi faya fo faya da mu da su. Ka gani. Don haka kakka gaba ka ga wani abu ka azama ta, in ka tambaye ta ce wallahi ba ita ba, ka yadda. Su sun ka ɗauka. Suna iya mayarwa bayan wani lokaci kuma suna iya tayar da shi har abada. Yanzu kaga duk kwanakin nan sun ɗauke min makullai na gidaje. Eh, an ɗauke, na aje makullai bisa kujera, ko ni da ba makullai. Ba makullai, ni diba ƙaurawan bai babu makullai. To dama ni na san da su, sai na ƙyale. Jiya da sun gama iya shegen su. To jiya sai sun kai taking advantage. Mi suna abin nan da aka sauwa? Katin wuta ta gidan ta ƙare. Don haka babu wuta gidan. Kun san inda sun ka azaba kullan? Sun yi kusan sati guda yanzu makullan ba ban gane su ba. To dama ina da safiya, sai da ta ɗauko safiya, ni ko ban ce makala ba, ni ƙyale su. Sai ta ɗauko safiya ni ci gaba da amfani da sun haka na share da su. Jiya sai an ka zo ba ga kunnen fanka.
Don a san cewa su.
Eh, don a san cewa su ne. Ko muna gidan nan an taɓa kwashe makullan gidan nan duka, an kai biɗa an hagaji. Sun kai kwanaki, sai bayan kwanaki an haka bisa taga haka an ka aji. Kaga duk dai su ne. Yanzu an tara wanki, ana nufin gobe a ba mai wanki, ko da safiya ta waye babu wankin. Kulle wankin, ka san 'yan iska ne, ɗebabben albarka ne. Tufafi za a wanki, daɗa ko wankewa, in wankewa za su yi su wanke su kawo mana. Shiga cikin masallaci. Don haka wannan ya za hannunka mai san shiga cikin masallaci an ka ce ka tare hanya. Don haka wannan ya za hannunka mai sanda, mu muna da experience game da su. Don haka ba abin da za su iya yi muna. Duk abin da sun kai sara muke kallon su. Ni iyaka magana ta da su, in mutum ya cika ba shege na bai fito ga fili. Amma ku kada ku ce haka nan. Haka ku nemi tsada Allah gare su. Kun ji. To shi da in ya zan baka ga abu ba gida, in ka tambaye matarka ta ce ba ita ɗauka ba ta gani ba, shikenan ka ƙyale. In sun ga dama bayan wani lokaci su mayar, kamar yadda sun ka mayar da min makullai na. In sun ga dama kuma sai su tafi da shi har abada ba su mayarwa. Ina fatar kun fahimta, Allah ya tsare mu daga sharrin su. To ina yake? To ya ce wa kanat taji'ul gul, wani aljani da ake kira gul ya zan yana zuwa, fata akhudhu minhu, sai ta ɗebi dabinon kullun da daddare. Ha, in garin Allah ya waye, Abu Ayyub al-Ansari ya zo ya buɗe ɗakin da dabino sai ga an taɓa dabinon. Kuma ya tambayi mutanen gida kowa ya mai rantsuwa shi ba shi ya taɓa ba. Ko ma ba sai ya tambaye tun ɗakin kulle yake. Wannan ba ta faru ga Abu Huraira ba, ta faru ga ɗaiɗaikun sahabbai masu yawa. Ba ga Abu Huraira ɗaya ko Abu Ayyub al-Ansari ba, ta faru ga sahabbai da yawa. Su aje abu sai aljani ya zo ya ɗiba, musamman abinci. Don haka in ka sau buhu, ka yi estimating kullum mudu guda ake dafawa gidanka. Kaga buhu yana da kwano 30 misali, kaga conveniently buhun zai yi ma wata guda.
Sai an kai kwana kwana 20, sai an ka ce shinkafa ta ƙare. Sai ka tambaya yaya an ka yi. In matarka ta yi ma rantsuwa da Allah, wallahi ni dai ban taɓa shinkafa gaba in ba abinci ba, kan ka tsaya faɗa da ita yadda ɗai. Sai ka ɗauka wa ke ɗiba shinkafan nan? Wani aljani ne ke zuwa yana ɗiba ma shinkafa. Don haka haƙe shi da daddare, ka kama shi. In ka kama shi, ka zane shi. Kaga barayi ne, olle shi olle buruku, barayin banza, azzalumai, wasu mafi yawan su ma kafirai. To Allah ya kare mu daga sharrin su. Qala Abu Ayyub al-Ansari ya ce fasha kadhalika ko fasha kadhalika illa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ya kai ƙarar wannan abu da ke faruwa tsakaninsa da wannan aljanin. Aljani na zuwa yana ɗiban mai, yana satan mai dabino. Sai ya kai ƙarar wannan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullahi, dabino ne shanya cikin ɗaki, kuma ɗakin kulle yake, kun ba mai makullin ɗaki in banda ni, amma kullun da safe ni buɗe sai in ga an taɓa dabinon. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mai idhhab, tafi, fa idza ra'aitaha, in ka ga aljanin, faqul, ka ce bismillahi ajibi rasulullah, karɓa mu manzon Allah, manzon Allah na kiranki. Ita aljanat ya nuna aljana ce mace. Ka san yadda mutane suke haka suke, akwai maza akwai mata. Eh? In ka gane ta, ashe ana ganin aljani ko ba a gani? Akwai sadda suke fitowa, ba dole su fito siga, suna iya fitowa da siga su ta aljannu. Ka san akwai maganar Hausa an ce kwagga aljani bai kwana, ba ƙarya ce. Ya fito da sigarsa ta aljani ka gane shi. Za mu ji Abu Ayyub al-Ansari ya ga aljanin da siga ta ta aljani da halittarsa ta aljani, amma ya kwana. Sayyidina Umar dan Khattab, na sha baku reference, yana cikin tafsirin Ibn Kathir ƙarƙashin falalar Ayatul Kursi. Ku diba ku gani, Ibn Kathir ya kawo athar cewa Sayyidina Umar dan Khattab yayi kokuwa da aljani, yawa aljani kai uku, ya kayar da aljani sau uku, da duk an ka haƙa ya kada shi, ya ce bai yadda ba a sake a koma. Umar ya koma kasai, sai da ya mai kayarwa uku. Ga na uku sai Sayyidina Umar ya taushe shi, sai ya ga kafafunsa ga sunan kamar kofatan doki. Sai ci ku aljani haka kuke? Ya ce ai ni ma ina da dama da bisa ga sauran ƴan uwana. Kamar yadda shi ma Abu Ayyub al-Ansari za mu ji a cikin wannan hadisin. Don haka matsalar da an ka samu, sai an ka ɗauki tsoron aljani an ka sa cikin zukatanku, kun ka razana. They are nobody. Aljani ba kowa ba ne illa tatattun yan iska ne kawai, wasu da cikinsu kafin ran na da cikinsu yan iska ne kawai. Na taɓa yin ruƙiya, sai aljani ya bayyana, musulmi ne ko, sai ya ce Allah tsine musulunci, Allah tsine. Nace bari haka na ya nuna kafiri kake, kafirin banza. Sai na haɗa shi da Allah, muna magana da mun yi conversation da ina haɗa ka da Allah ka hita da cikin marashi lafiyar nan. Ya ce kakka sake haɗa da Allah, wannan Allah naku. Sai ya faɗi mugunyar magana game da Allah. Raya ta taɓa ci, nace okay, to yanzu ba magana fita a tsakaninmu da kai ba, yaƙi a tsakanina da kai. Sai ta na ɗauko bulala. Sai gashi yana don Allah in bari ya fita. Yanzu ya san Allah. Kaga yadda ka san mutane haka aljannu suke. Akwai musulmi daga cikinsu, akwai kafirai, akwai munafukai. Hakan ga yadda kaga mutane akwai, kasan mutane akwai masu sauƙin kai, akwai masu waya al'amari, akwai matsakaita. To haka aljannu suke. In kai yi karo da masu sauƙin al'amari, kana yin ruƙuya sai ya bayyana, ka roƙe shi sai ya fita, kuma bai sake dawowa. In kai yi karo kuma da mai taurin kai, sai an yi daga, amma dai in kan nace zai tafi din. Don muna riƙe da abin da ba so, shine Alqur'ani. Ba abin da ba so kamar Alqur'ani. Innahum an sam'i lama'zulun, masu jayewa ne daga sauraron Qur'ani, ba su Qur'ani. Don haka babban maganin aljani shine Qur'ani. Ai ta sa qira'a, musamman Suratul Baqara. Kun ji manzon Allah ya ce duk gidan da ake kara Suratul Baqara, shedan ba shine ubansu ba, Abul janni. Ka gani, ba su zama gidan nan. To Allah ya shirya da mu. To mu tafi. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abu Ayyub al-Ansari, idza ka tafi, fa idza ra'aita, in ka ga ita aljanat, faqul, ka ce bismillah ajibi rasulillahi, ki karɓa manzon Allah.
Ma'ana manzon Allah yana kiranki. Don haka kaga wannan hadisi kuma za mu ji cewa hadisi ne sahihul lagairihi, ya nuna ana ganin aljannu. Don haka maganar cewa kwagga aljani baya kwana, wannan maganar banza ce. Za ka gane shi, ba ma gani ba, har bulala ana wa aljannu. A ba aljani kashi, a yi mai duka, ya yi kuka yadda kasan ɗan adam na kuka, ya yi kuka. In an ka samu mai taurin ka ya ƙi fita, ka ci gaba da karatun Ƙur'ani, yadda ka san icce na kama da wuta, haka zai kama da wuta cikin jikin marashi lafiya ya ƙone. Shi yasa in ana wa marashi lafiya ruƙuya, in aljani na cikin jiki nai, sai shi marashi lafiya ya ce wani irin zafi yake ji. Shi aljanin ne ai annan yana jin zafin. A ci gaba da ruƙuya, kada a bari, a ci gaba da karatun Alƙur'ani. In bai fita ba, tabbas yana ƙonewa. Don haka yanzu ni dai abu guda nake so wannan bayani, me manufata? In cire tsoron aljanu da cikin zuka, kar kowa ya ji tsoron aljani. Ku daina tsoron aljani. In aljani yana tare da matarka ko yana tare da wani, ka ce in ya bayyana ka tabbatar da aljani ne an gaba ke, kaji tana sambatu ko tana wasu maganganu da saba mai muryarta da sau, shine ka ce in ka kai shege fito ga hili. Ka samu icce, in Allah ma ya gwada ma shi, don akwai sanda suke bayyana ga 'yan adam. Yi ƙoƙari ka rarubo icce ka buge shi. Akwai wani bawan Allah, aljani sai ya auri matarsa, ba suna auren mata ba, mazansu suna auren matan 'yan adam, matan aljannu suna auren maza. Namiji tare da wata shaiɗaniyar aljan, kullun sai ta zo ya yi zina da ita. Haka wani shaiɗanin aljani tare da mace yake, kullun sai ya zo ya yi zina da matan mutane. An ka tambaye shi, ce matarsa ce, kun bai biya sadaki, bai nema ga uwaye ba, ba ɗaura aure, amma matarsa ce. To sai an ka samu wani kafiran aljani yana tare da matar wani bawan Allah. To kuma ɗan iska ne, bayan zaman su kafiri kuma ɗan iska. Domin ko tana cikin mutane sai ya zo ya kayar da ita ya hauta cikin mutane. Sai bawan Allah nan mijin matan nan ya zo nan yana neman taimako, har ya faɗa inda wani malami. Nan ƙasa an kai, ba labari an ka ba mu, gaba gare mu an kai shi. Sai malamin ya ce mai, ka cire tsoro. Don maganin aljani na farko shine ka cire tsoro. Matuƙar kana shakkun su, to maganin bai yi. Ka ɗauka halitta ne na Allah irin ka, komi ba su iya yi. Ina fatar kun fahimta. Musamman ka riƙe addu'o'in na azkar ɗin nan na neman tsarin da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar safiya da maraice. In ka yi su, ba aljani ko mala'ika bai iya ma komi balle aljani. Kun fahimci wannan? Sai malam ya ce mu wannan bawan Allah da aljani ke zo ma matarsa, sai ya ce ka bari lokacin da ka samu takobi ka ɗaɗa, ka ɗaɗa takobi ya yi kaifi sosai. Sanda duk aljanna ya zo mata, ka tabbatar da aljanna samanta, ka daɗe dibin tsakiyar ta ita matan, sai ka watsa takobin nan. Kada ka ji tsoro, ba ita za ka sara ba, aljannan da a bisa gare shi za ka sara. Ya ce an gama. Bawan Allah da ya zo ya samu takobi ya ɗaɗa, tana daka, sai aljanni kawai ya zo ya kashe tsakiyar gida, sai ya sheƙa ya ɗauko takobi. Dama ya basta lahun da zarar aljanna ya zo mata a gaya mai, sai an ka sheƙa an ka waɗa mai, ya sheƙa ya ɗauko takobi, ya daɗe dibin tsakiyarta, sai ya sare takobin nan, sai an ka yi ƙyallowa. Kaga wai ƙyallowar kenan, aljannin wa ya sara? Aljannin. Shikenan sai ta miƙe. Me an kai miki? Tace komi ba a yi mata ba. Da bakin rannan aljannin bai sake dawa inda take ba. Don haka in an yi sa'a wanda ke bayyana ne, ko akwai halin da matar ka shiga ko marashi lafiya ke shiga, ana gane ya zo, to ku yi ƙoƙari ku yi maganin su. Ku sa Alƙur'ani, in an yi karo da mai taurin kai to a sa bulala. Sai dai kuma wurin bugun ilimi ne, ba wai haka za ka kama dukan marashi lafiya ba. Wasu wurare in ka buga shi marashi lafiyan za ka bugu. Wasu wurare ne ake bugawa. Tabbas in dai aljani ya bayyana ga jikin marashi lafiya, ka bugi wannan wuri, to ba marashi lafiya ka buga ba, aljanin za ka buga. Inda za ka gano haka nan, in yayi regaining consciousness ne shi marashi lafiya, in hankalinsa ya dawo, tambaye shi mi an kai ma, zai ce shi babu an buge ka, zai ce shi babu wanda ya buge shi. Kaga ashe ya nuna ba shi an ka buga ba. To wannan sai kun zo inda malamai masu ruqiya irin su Mallam Ilyasu Gumi, irin su Mallam Umar Badara da masu kama da su, su faɗa muku ina ake bugu.
Kuma wane hali ake bugawa. Sannan akwai yadda ake riƙe aljanna ma in ya bayyana, don da ya ka ɗauki bulala don tsoron bugu su kai, da kaya mai bulala guda sai ya fita. In ka sake bugawa shi mara shi lafiyar zaka bugu. To akwai yadda za a riƙe shi kuma bai iya fita. Shi ma sai kun iskan mu su faɗa muku ya ake riƙe aljani, ya ake bugu na ina ake bugawa da sauransu. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Amma dai babban maganin aljani na farko shine a cire tsoron su. Ka ɗauka komi baya iya maka, musamman in kana da addu'o'i. Wahid Abdulsalam Bali, wanda ya yi Sarimul Battar, wanda ya fito da wannan ruƙiya ta zamani wadda ake yi yanzu, ya ce wata rana ya yi ma wani marashi lafiya ruƙuya, sai aljani ya bayyana, sai ya ce mishi ka fita. Ya ce to zan fita amma zan shiga jikinka. Ya ce sai Wahid ya ce mai na yadda, fita da jiki ne ka shiga nawa. Aljanni ya fita da jikin marashi lafiya, ya yi yunƙurin shiga jikin Wahid ya kasa, sai ya fashe da kuka. Sai Wahid ya ce kukan me kake yi? Ya ce wallahi na yi ƙoƙarin in shiga jikinka na kasa. Ya ce ya za ka iya shiga jikina? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu tabbacin duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadirun da sahi sau 100 guda 100, ba shedanin da ke iya kusa gare shi. Kuma na faɗe ta yau da safe. To matsala ba ku san ci mutane ba ku san ciwon kanunsu ba. In an kai sallar asuba, maimakon ka tsaya kai azkar, a bari ka ka yi da kwana, ka yi kwana cikin dare fa, raka'a ko guda tana fila baka yi ba, aya ko guda ba karanta cikin dare ba, kuma yanzu an gama sallar su bayan kuma wani sabon kwana za ka saki yi. Maimakon tsaya kai azkar ko saurari rediyo, dole sai ka saurari America, ka saurari BBC. Me a cikin America wanda babu cikin Qur'ani? America labarun duniya suke basuwa ko? To shi ko Qur'ani labarun duniya da na lahira da na barzahu. Don haka da na Qur'ani da na BBC wahi. Balle BBC duk ƙarya ce. To Allah ya shiryar da mu. Don ku cire in kuna da wani marashi lafiya ku gwada, amma ku yi azkar na safe. In ka taɓa aljani baka da azkar baka da kariya ya halaka ka. Ka yi azkar, addu'o'in nan na neman tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da safe, in ka yi su ba aljani ko ifritun min aljinni kaka ji tsoro nai. Ku tsaya ku yi faɗa da su. To Allah ya shirya da mu. Ƙala sai ya ce fa akhadha, sai ya kama aljanat. Wa ya kama ta? Abu Ayyub al-Ansari, sahabin Annabi. Ya kama aljanat. Don haka ana kama su ko ba a kama su? Yi ƙoƙari ka kama naka. In kana da wanda adda aljani kusa gare, yi ƙoƙari haka mai inda yana bayyana. Masu mugunta daga cikin su ba su ko bayyana. In an ka zo ruqiya sai su fita su tahiyar su. Kaji, amma wanda ke tsayawa har a yi magana da shi, har a ga wasu lokuta har ya bayyana a gan shi, to wannan yana sauƙi al'amari. Kama shi ɗaya ka like ma mai mugun kashi. In ka haɗa shi da Allah, kawa Allah ka rabu da marashi lafiyan ka ta yi, in ya ƙiya ce ai mata ta ce ko son ta yake yi ko kaza ne, to nan kaga sai duka. Bayan ka yi duka ya gudu, sai a ci gaba da sa Qur'ani. Duk inda ake karatun Qur'ani ba su tsayi wurin nan. Allah ya shirye shi mu ya tsare mu daga sharrin su. Sai Abu Ayyub ya ce fa akhadha, sai ya kamo aljannat, da ya kama tare da handa da ya kama ta, fa halafat, sai aljanna ta.